Mijina Sirrina, littafi na biyar. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijina Sirrina, littafi na biyar. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda muhimmiyar rawa wurin ganin sun bata kula sosai, domin kullum cikin yi mata aiken kayan daɗi suke. Haka kawai za ta ga maman shi ta aiko Aisha kanwar shi ta kawo mata abun kwaɗayi, ko kuma ta ga Amira kanwar ta mama ta aiko ta. Yanzu bata da damuwa sosai saboda shi ma ya Kabir din ya rage masifar da yake yi mata. Nan hankalinta ya kwanta, ta yi kyau sosai, kowa ya ganta yanzu ya san ta samu kwanciyar hankali saɓanin da. Cikinta ya girma ya shiga wata 7, sannan ya yi ƙato kamar wadda za ta haifi 'ya'ya huɗu. Ƙarfe 4:30 na dare ta farka tana jin yunwa da ƙishin ruwa. Dama tun da cikin ya fara girma take tashin dare da cin abinci da shan ruwa. A littafin da ya gabata ma ba mu zo nan gurin ba, amma kawai mu wuce, na manta ne na wuce cikin azarbaɓi. Ya Kabir ta jiyo a falo yana aikin wayar tasa ta dare kamar yadda ya saba. Nan ta yunkura da ƙyar ta fito falon, ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Take zufa ta rufe jinin jikinta. Jininta ya hau matuƙa saboda dama ta daɗe da kamuwa da hawan jini. Nan hawan jinin ya tashi, jikinta ya haurawa. Ya Kabir, ta kira sunan shi cikin raɗaɗin ciwo. Saurin tashi yayi ya katsewar, amma kafin ya ƙarasa wurin ta har ta sulale ta yanke jiki ta sake faɗuwa. Numfashinta ya ɗauke. A ruɗe je inda take ya fara jijjiga ta yana kiran sunanta. Nadiya, Nadiya, Nadiya. Jin bata amsa ba, sannan da alama ma bata numfashi, ya sa shi cikin sauri ya miƙe ya fita a ruɗe domin ɗauko ruwan sanyi, saboda a bisa dukkanin alamu su ma ta yi. Buɗe idonta ta ta bi shi da kallo, domin daga suman ƙarya ta yi masa, saboda ta ga alamun idan har bata yi masa haka ba, ba zai daina wannan mummunar ɗabi'ar ta wayar ba. Tana jin alamun tahowarsa ta yi saurin rufe idanuwanta tare da ɗauke numfashinta. Yana zuwa ya fara kwara mata ruwan sanyi, nan ta saki ajiyar zuciya da ƙarfi ta buɗe idanuwanta cikin alaman galabaita. Nadiya, ko za mu tafi asibiti? Kai ta girgiza masa tana kallon duk yadda ya bi ya ruɗe, domin ko kaɗan baya son ya sake rasa cikin da ke jikinta. Ba ni abu na cin yunwa nake ji. Cikin hanzari ya tashi ya je ya kawo mata, ta karɓa ta fara ci. Tun daga wannan lokacin ta samu ya daina yin wayar dare, sannan zuwa kai Shamsiya makaranta ma da yake yi yanzu ya daina, saboda baya son a sake samun matsala kamar yadda aka samu a wancan cikin. Cikin ƙanƙanin lokaci Nadiya ta yi kyau ta sake yin ƙiba, saboda yanzu bata da matsalar komai. Kabir yana kula da ita, haka mahaifiyarsa ita ma tana iya bakin ƙoƙarinta wurin faranta mata rai. Har cikin Nadiya ya shiga watan haihuwa, Kabir bai sake yi mata wani abu wanda za ta ji ɗaci a cikin ranta ba, domin yana matuƙar son cikin da ke jikinta. Cikin dare naƙuda ta kama ta, nan ya shiga farin firgici. Ya kinkime ta suka tafi asibiti, gaba ɗaya ma ya kasa samun natsuwa, ya yi nan ya yi can, har aka samu ta haifi yaranta 'yan tagwaye, mace da namiji. Murna a wurin Kabir abun ba a cewa komai. Kasa tafiya ya sai a cikin mota ya kwana. Gari yana wayewa kuwa ya je ya kai wa su mama labari. Kafin ka ce wani abu tuni har asibiti ya ɗinke da 'yan uwa, 'yan gidansu da 'yan gidansu Nadiya. Jariri ko ce jariran tubarakallah bulbul da su kyawawa, domin ya Kabir shi ma fa ba baya ba ne a wurin kyau, haka Nadiya. Kwanan su 2 a asibiti aka sallame su suka koma gida. Kayan da Kabir ya haɗo shi da mahaifiyarsa abun ba a magana, domin sun jibgo wa mai jego ita da jariranta kaya na kece raini. Abban Kabir da Abban Nadiya tare suka zo ganin jariran, a nan suke tambayar Kabir sunan da zai sa wa yaran, ya ce sunan mahaifiyarsu Abban zai sa da sunan mahaifinsu wato Usman da Habiba. Nan su Abba suka yi ta sa wa yaran albarka da su Kabir ɗin. A ɗaki ya samu Nadiya ya faɗa mata yadda suka yi da su Abba, nan ita ma ta bada goyon baya ta ce sai su rinƙa kiran yaran da Nabil, macen kuma Nabila. Shagali iya shagali Kabir ya yi shi a wannan haihuwar. Komai da Nadiya take da buƙata ita da yaranta ya tanadar musu. Ranar suna aka naɗa wa yaro sunan Habiba da Usman. A washe garin suna kuma aka tafi da Nadiya gida domin mamanta ta kula da ita tun da haihuwar fari ce, sannan kuma gashi yara biyu, kun ga dole ga abubuwan sun bubbuɗe, kuma sai an haɗa da abubuwan nan, an haɗa abubuwan nan sun cin nan. Ta.
Tunda ta koma gida ta sake samun kwanciyar hankali, ya Kabir yana zuwa kusan kullum yana ganin su ita da yaranta. Da haka suka yi watanni 2 a gida. A lokacin ne Abba ya ce zaman ya isa haka, ya kamata su koma gida. Nan Nadiya ta haɗa komai nata ta shirya, Kabir ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Komawa ta gidanta nan ma babu wani ɓacin rai ko tashin hankali, zaman su suke yi da Kabir lafiya lau, babu wata matsala. Dan uwanta Kamal kuma kullum cikin kiranta a waya yake, yana tambayar ta yanayin zaman su da Kabir. Kullum haƙuri da nasiha yake yi mata, yana nuna mata cewa shi zaman aure ibada ne, don haka dole akwai jarabawa a cikinsa. Kwantar da hankalinta ta yi, ta ci gaba da kulawa da yaranta har suka yi watanni. Lokacin kuma Kabir ya bijiro mata da maganar ƙarin aure. Tashin hankali sosai Nadiya ta shiga lokacin da ta ji cewar ya Kabir zai ƙara aure, nan kuma ta bi ta fara ramewa, amma mamanta da ya Kamal ko da yaushe cikin kwantar mata da hankali suke, suna cewa ai babu komai, ta daina ma damuwa. Cikin ɗan takaitaccen lokaci ya haɗa kaya ya kai gidansu yarinyar nan, manya suka shiga ciki, ya ci gaba da zuwa wurinta suna soyayya. Sunan yarinyar Munira, tana zaune ne a can wata unguwa wai ita Hammaga. Daurewa Nadiya ta yi ta kwantar da hankalinta, ta yaƙice tunanin abun a ranta, ta rungumi yaranta Fadil da Fadila, wanda a halin yanzu sun soma girma. Neman aurensa ya Kabir ya sa a gaba, amma kuma da yake Munira ba matarsa ba ce, sai ta kwanta rashin lafiya mai tsawo har Allah ya karɓi ranta. Nan ya bar wa gidansu kayan da ya kai mata, ya ce ba zai karɓa ba. Daga nan kuma haka rayuwar ta ci gaba da juyawa har ya sake haɗuwa da wata budurwa mai suna Karimat. Ita ma kuma da gaske yake son ta ba da wasa ba. Ko da ya sanar da Nadiya, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, domin bata san wace irin mace zai auro ba, saboda tana tsoron sake shiga damuwa kamar lokacin baya. Neman aure da gaskiya Kabir yake yin sa, domin baya son a ɗauki dogon lokaci ba a yi ba. Wannan dalilin ne ma ya sa shi tura magabatansa da wuri. Nan da nan ya fara gyaran gida, sannan ya fara ƙoƙarin haɗa kayan lefe. Ita dai Nadiya tana zaune tana ganin ikon Allah, amma ta yi ƙoƙarin ɓoye masa damuwarta. Lokacin da ya gama gyara gidansa tsaf, sai ya haɗo wa Nadiya kayan faɗar kishiya, akwatuna guda uku ya siya mata cike da kaya ya kawo. Sai da ya fara kaiwa mamansa ta gani, nan take ta faɗa, saboda ita sam ba ta son ya yi wa Nadiya kishiya, saboda bata ga laifin yarinyar ba, yarinya mai haƙuri da biyayya da ganin girman na gaba. Wai nan ma mama, dan baki san abin da yake faruwa a gidan ba. Kawai dai gulma babu kyau, na zo zan yi mu da musulmi suka hana ne kawai. Da na yi. Haka ya ɗebo kayan ya kawo Nadiya, tana kicin tana aiki. Ga kaya can na kawo miki. Jin abin da ya faɗa ya sa ta ajiye aikin da take, ta bi bayansa zuwa falonta. Nan ta ga akwatuna masu kyau sabbi kwal guda uku. Duk da cewar kayan ciki masu tsada ne sannan suna da matuƙar kyau, hakan bai hana hankalinta ya tashi matuƙa ba. Zama ta yi ta buɗe kayan ta fara gani, tana jin wani irin ɓacin rai a cikin ranta tamkar za ta fashe da kuka, amma sai ta daure ta ɓoye damuwarta ta fara yaƙen dole. Na ga kaya kam kuma sun yi sosai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ya sa a yi asa'a. Ta ce da shi tana ƙoƙarin haɗa kayan wuri guda. Amin, ya ba ta amsa ya ɗauki su Badil. Tun da ta ga kayan kuma sai ta shiga damuwa, hankalinta ya tashi. Nan ta kira ya Kamal ta faɗa masa, ya yi ta ba ta haƙuri. Maman Kabir ɗin ma har gida ta zo ta rarrashe ta, ta ba ta haƙuri, ta ce ta kwantar da hankalinta, ko da a ce Kabir ya ƙara aure to ba za ta wulaƙanta ba. Haƙurin da ta yi, ta ɗauki dangana ta zuba wa sarautar Allah ido, ta zauna tana jiran ranar da za ta ji ya ce ta shirya ta zo a je a kai kaya, amma kuma shiru. Da ƙarshe ma sai ya zo ya ce ya fasa auren. Duk da cewar lokacin da ya ce zai yi aure hankalinta ya tashi, to yanzu ma da ya ce ya fasa hankalin nata ba kwanciya ya yi ba, saboda ta san ba za ta taɓa fita a wurin mutane ba, za ga kamar ita ce take hana shi auren. Amma ko da ta zauna ta yi tunanin cewar Allah ya san gaskiya kuma ya san zuciyarta, sai kawai ta share abun ya daina damunta. Nan ta kwantar da hankalinta, babu ɗaukar dogon lokaci ta yi ƙiba ta murmure. Haka ta ci gaba da zama tana matuƙar kyautatawa ya Kabir, musamman ma yanzu da ta samu ta yaye su Nabil. Don haka ta zage damtse tana kyautatawa mijinta matuƙa. Shi ma ya Kabir ɗin yanzu babu laifi ya ɗan sauko, yana dawowa gida akan lokaci, sannan yana zuwa ya ci abinci da rana, kuma lokaci zuwa lokaci yana kiranta a waya ya ji lafiyarta da yaranta kafin ya dawo gida. Harkokinsa kuwa ko da yaushe sai samuwa suke suna sake buɗewa, domin yanzu ya tara kuɗi wanda shi kansa Bai zaci zai mallaki irinsu ba, don haka ya faɗa harkan business. Nan ya fara fita ƙasashen waje yana shigo da kaya kowane iri na amfanin yau da gobe. Kafin wani lokacin har ya Kabir ya zama young millionaire. Nadiya kam koyaushe cikin kyautata masa take, musamman ma yanzu da ta ga ya nemi aure, amma Allah bai shirya za a yi ba. Ita ɗin ma yanzu ta yi fes da ita, ta yi kyau. Duk lokacin da ya fita saro kaya ƙasar waje, yana kaiwa kamar wata ɗaya a can ko ma fiye da haka. Shi yasa take ɗauko su Amir su taya ta zama kafin ya dawo. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya har tsawon wani lokaci. Nadiya na zaune cikin kwanciyar hankali, uwar mijinta da danginsa na matuƙar santa, ko kaɗan ba sa son laifinta. Yaranta sun ɗan taso domin yanzu shekarar su 2.5. A cikin yawace-yawacen da ya Kabir ke yi na fita ƙasashen waje, kwatsam ya haɗu da wata ma'aikaciyar gidan wani rediyo. Asalinta 'yar garin Jos ce, amma saboda tsabar bariki haka ta fito daga gidan iyayenta, ta gina gidanta, ta tare tana duniyancinta, sannan tana fita waje ta ziyarci duk ƙasar da take so a lokacin da ta gama, a kuma lokacin da ta ga dama. Ganin ya Kabir ya sa ta ruɗewa, nan ta nufe shi tana kwarkwasa, tana faɗin, tana faman jujjuya jikinta. Ƙamshin turaren da ta saka kuwa kamar zai yi magana. Far ta yi masa da idanuwa, ta kalle shi tana yauƙi. "A sunana Asabe MC." Ɗagowa ya kamar yayya ya kalle ta. Gaisuwa da fatan alkhairi ga Ta. Cikin yauƙi da ƙwarƙwasa da jan hankali Asabe MC ta sake magana. "Haba handsome, ya na ji kayi shiru baka ce komai ba? Ko dai ban yi maka ba ne? Gaskiya, amma idan har ka ƙi kula ni ba zan ji daɗi ba." Sake kallon ta Kabir yayi yana mai kallon irin shigar da ke jikinta. Wani material ne mai shegen kyau, gashi daga gani mai tsada ne. Kalar light blue, ya sha ɗinkin doguwar riga wadda ta tsaru tamkar 'yar kanti. Ta yane kanta da ɗan siririn mayafi fari. Idonta sanye cikin farin face. "Har yanzu dai ban ji ka ce komai ba." Ɗan yaƙe Kabir ya yi domin shi ko kaɗan bai taɓa ganin ta ba sai yau. Yau ɗin ma yanzu. "Gaskiya ka haɗu. Duk macen da ta same ka ta yi sa'a." Yanda ta yi magana daga ƙarshe ya sa Kabir zuba mata idanuwan shi yana miskilin murmushi. "Ke ma kina da kyau ai." Ya faɗa yana faɗaɗa murmushinsa. "Well, tun da har ka yaba da ni, me zai hana mu exchanging contacts? So kaga sai mu rinƙa gaisawa ko?" Kabir bai yi musu ba, ya bata phone number ɗin shi. Ya karɓi tata, daga nan fa suka rabu, kowa ya nufi wurin da zai je. Lokacin da ya gama harkokinsa zai dawo gida, tsaraba ya tilawa su Fadil da Nadiya kamar gaske. Ya dawo iske su lafiya, nan kuma ya ci gaba da kulawa da su. Satin su 2 da dawowa Najeriya, yana a ofis yana aiki wayar shi ta soma ringing. Yana duba ya ga Asabe MC ce. "Ranka ya daɗe." Ya ji muryarta bayan ya ɗaga wayar. "Ya kike?" "Ranka ya daɗe. Kuma haka ake yi, daga ranar nan ban sake jin ka ba. Na yi jira, na yi jira har na gaji. Na ji ba zan jure ba, shine na ce bari ni na kira ka na gaishe ka." "To na gode, Asabe." "No, ka rinka kira na da MC shine daidai." "To MC, shikenan, sai kin ji ni." Katsewar ya yana murmushi wanda bai san dalilin shi ba. Haka da ya koma gida ma da daddare sai da Asabe MC ta kira shi, sannan kuma ta tura masa da wani cool message. Tun daga wannan rana take kiransa, akalla takan kira shi fiye ma da sau 5 a rana. Shi yasa tun baya kiranta har shi ma ya fara kiranta yana mayar mata da reply ɗin text message ɗin da take tura masa. Tsawon watanni 2 zuwa 3 suka ɗauka suna waya, amma Nadiya ko kaɗan ba ta taɓa saninta ba. Wata ranar Juma'a Kabir ya kira Asabe MC suka gaisa, a nan take kashe murya ta marairaice ta ce, "Gaskiya handsome, ya kamata fa na zo har garinku na ganka, domin wallahi ina son na sake ganin kyakkyawar fuskarka." "A'a, ai ba ke ce za ki zo ba Asabe, ni ne ya kamata na zo, kuma insha Allah zan zo. Yaushe? Kar fa ka hana ni zuwa kai kuma ka ƙi zuwar min." "Zan zo, ki bari zan sanar da ke idan na tashi zuwa." "To ina cikin garin Kano daidai duk lokacin da za ka zo ka sanar da ni." Sallama suka yi. Tun daga wannan lokacin kusan ko da yaushe Asabe bata da maganarsa sai tambayar Kabir yaushe za ka zo wurinta. Yaushe zai zo wurinta. Ganin tana da damuwa akan ya je ya sa shi shiryawa, ya wa Nadiya sallama cewa zai je cikin garin Kano. Amma bai sanar da ita abin da zai je yi ba.
Sabuwar motar shi ya ɗauka wacce bata fi 2 weeks da zuwa ba ya tafi, bayan ya sha kyau da kwalliya cikin wani sky blue ɗin yadi mai tsada. Sai da ya shiga cikin garin Kano sannan ya kira Asabe MC ya tambaye ta unguwar da take. Nan ta sanar da shi tare da yi masa kwatancen gidan. Cikin ɗan takaitaccen lokaci ya samu gidan ya ƙarasa. Gida ne safe contact mai pass ɗaya, mai pass da yawa. Kusan duk ƙawayen Asabe a nan gidan kowacce da part ɗinta. Sannan idan ta yi baƙo sai ta sauke shi a nan kawai. Gidan dai gida ne na 'yan bariki. Lokacin da ya shiga gidan da wata farar budurwa ya fara cin karo tana brush a bakin baranda na part ɗinta, daga ita sai gajeren wando da 'yar ƙaramar vest. Nan ya ɗauke idonsa yana jin kamar ya koma kada ya shiga, amma sai dai sam ya kasa komawar, hakan ya kutsa kai ya wuce domin ɗakin Asabe MC shine na biyun ƙarshe. Wata budurwa ya sake gani sun fito ita da wani saurayinta suna ƙoƙarin rufe ƙofa, nan ya kawar da kai ya wuce zuwa sashin Asabe. Sai da ya yi knocking sannan ya buɗe ƙofar ya shiga, nan wani rantsatsen ƙamshin turare wanda bai taɓa jin irinsa ba ya bugi ƙofofin hancinsa. Bin tsarin yadda aka ƙawata falon ya rinƙa yi da idanuwansa. Falo ne babba wanda aka ƙawata shi daga jajayen kujeru. Komai na falon ja ne, in ban da ƙamshi mai sanyaya zuciya babu abin da ke tashi daga cikin falon. Bai kai ga ƙarasawa cikin falon ba ya jiyo muryar Asabe MC tana magana a hankali. Barka da zuwa tauraro mai haskawa, farin wata sha kallo, yaro mai tashe ɗan ƙwalisa, kyakkyawa son kowace ƙin wacce ta rasa ko ta san ba za ta samu ba. Juyawa ya yi nan ya hango ta tana tako a hankali tamkar wata ɗawisu. Wata classic atamfa ce a jikinta koriya shar wacce ta ɗinku sosai a ɗinkin riga da siket waɗanda suka kama ta matuƙa sannan suka fallasar da asirin surar da Allah ya mata. Baƙa ce ita, doguwa mai faffaɗan hips da cikar ƙirji. Tana da kyakkyawar fuska mai ɗauke da dogon hanci ga manyan idanuwa. Iya kyau fa Asabe MC tana da shi. Kusan ma zan iya cewa tana amfani ne da kyawun nata ne tana mallakar mazan da suka yi mata ko suka burge ta. Ɗaurin ɗan kwalin da ta yi tamkar gwaggwaro yake. Ya naɗu iya naɗuwa ya tsaru, ko mayafi bata yafa ba ta nufo inda yake tana murmushi da ta san zai sace zuciyar Kabir a lokacin. Ga wurin zama, ta yi masa nuni da hannunta. Gaba ɗaya Kabir ya yi la'asar, kallonta kawai yake, fuskar shi ɗauke da murmushi. Da fatan ka iso lafiya. Lafiya lau, ya gida zan ce ko ya iyali? Iyali dai ranke daɗe. Dan dama ta yi alamu ta dai ɗan yi alamun bata ji daɗi ba ko kuma bata zaci za ta ji haka daga gare shi ba, amma da yake gogaggiyar 'yar bariki ce sai ta yi wani shu'umin murmushi ta yi far da idonta wanda ya sha eye shadow kalar atamfar jikinta ta ce, "Masha Allah, haka nake son ji. Ashe dai kai ɗin ma cikakken mutum ne kamar yadda na tsammata. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin haka." Tana maganar ne tana ƙoƙarin zama a kusa da shi, nan fitinannen ƙamshinta ya kai masa ziyara. To ya kike? Ya aiki, ya fama da jama'a? Ya ce da ita yana kallon ta domin gaskiya ba ƙaramin kyau ta yi masa sosai ba. To ya za a yi? Gashi nan muna ta fama, ta faɗa cikin muryar jan hankali. Miƙewa ta tana tako a hankali ta nufi firij, ta je ta buɗe ta ɗauko masa juice na kwali da bottle ɗin water ta nufo shi. Kar na bar baƙo babu ruwa babu lemu. Shi dai Kabir baya magana, murmushi dai kawai yake dan yana ɗan yi yana binta da idanuwa duk inda ta wulga. Ajiye ruwan da juice ɗin ta yi a gabansa sannan ta juya ta nufi kicin. Tana juyawa a hankali, yanzu kam ta san Kabir ya shiga tarkonta kamar yadda ta saba ɗana wa sauran maza. Sai dai kuma ita a wannan karon ba ta ɗana wa Kabir tarkon da zai shiga don kawai su yi rayuwar a waje ba. A'a, tarkon da ta ɗana masa so take ta mallake shi, ta aure shi, sannan kuma ta rayu da shi. Glass cup ta ɗauko ta koma falon tana tafe tana yin wasa da cup ɗinta ta hanyar cilla shi sama a hankali tana cafewa. Ɗaukar juice ɗin ta yi ta tsiyaya wa Kabir ta miƙa masa, nan ya karɓa ya fara kurɓa yana kallon ta. To ya aikin naku? Ya tambaye ta. Aiki muna nan muna ta fafatawa, amma fa abun ba sauƙi, aikin namu akwai wahala sannan gashi da hatsari.
A yadda take yin magana, tana yin ta ne cikin natsuwa da sigar ɗaukar hankali. Nan ya tattara hankalin shi ya mayar gare ta, ta fara shirya masa labari wanda dama ta daɗe da tanadarsa domin shi. Sun jima suna tattaunawa kafin ta miƙe ta nufi ta masa jagora zuwa dining table, inda ta shirya masa haɗaɗɗen faten doya da kifi wanda ya sha manja da alayyahu. Dama wannan shine favorite food ɗin shi. Dan ya zauna ya fara kwasa ba tare da tunanin komai ba. Ita kuma Asabe MC dama ta daɗe da yin bincike a kansa, domin hatta gidansa sai da aka kai ta aka nuna mata shi ta gan shi. Shiga ciki ne kawai bata yi ba. Baya da haka kuma duk wani motsinsa sai da ta biya ɗan haka dai ta san abubuwa masu yawan gaskiya tare da shi, shi yasa ma ba zai yi mata wahalar samu ba. Sai da ya cinye abincin cikin plate ɗin, ya sha lemu da ta haɗa masa, sannan suka bar dining table ɗin suka koma falo. Nan ta ɗan kalle shi tana yin fari da ido, far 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 fari. Ya kamata mu je mu sha ice cream kafin ka tafi. A'a, yanzu tafiya zan yi. Zan je, amma na yi miki alƙawari next time idan na dawo za mu je, kin ji? Ok, to ba damuwa. Ta faɗa tana langwaɓe kai tamkar wata ƙaramar yarinya. Tashi yayi ta bi bayansa a yanda take babu gele har zuwa waje. Wurin da motarsa take ciki ya shiga, ita ma ta buɗe gefensa ta shiga, ta zauna tare da shagwaɓe fuska. Sam bana son tafiyar ka Kabir, saboda ina girmama lokacin da duk muka kasance tare. Duk lokacin da za mu kasance tare, to lokaci mai tsada da muhimmanci, lokacin haka nake ɗaukan shi. Don Allah kar ka yi nesa da ni, ka daure ka amsa gayyatar zuciyata na son yin ƙawance tare da kasancewa da taka zuciyar. Kar ki damu, ba zan ki amsa gayyatar zuciyarki ba, domin tuni tawa zuciyar ta daɗe da aminta da taki. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta wanda ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Yanzu to sai yaushe zaka dawo? Zan dawo ba da daɗewa ba. Don Allah kar ka kasa zuciyata, kar ka sanya ta a damuwa. Wallahi idan har baka dawo ba zan iya makancewa, domin kai ne hasken idaniyata. Murmushi Kabir ya yi tare da janyo cek ɗinsa, ya ɗauki biro ya rubuta mata kuɗi, sannan ya yi signing ya miƙa mata. Waltai da idanuwanta tare da kallonsa. 50,000 bai yawa ba kuwa? Anya, a yi haka? Babu komai, it's just the beginning. Wato next time na tsammaci fiye da haka kenan. Ta faɗa cikin ranta. A fili kuwa sai ta yi murmushi ta ce, to na gode, Allah ya ba mu iko riƙe wa junanmu amana. A gaida iyali, za su ji. Fita ta yi ta tsaya tana ɗaga masa hannu har ya ɓace wa ganinta. Wani irin murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa, tare da furta, yaro yaro ne, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kabir kenan, da sannu zaka gane wace ce Asabe MC. Juyawa ta yi ta nufi cikin gida cike da takunta na ƙasaita. A ɓangaren Kabir kuwa hankalin shi kwance yake driving ɗinsa yana sauraron music. Kusan kowanne bayan 15 minutes sai Asabe ta kira shi ta ji ya hanya. Nadiya kam tana gida bata san abin da ke gudana ba, amma ko da ta ga 3 miss call, ko da ta ga 3 na ƙoƙarin yi Kabir bai dawo ba, yasa ta kira shi a waya. A nan yake ce mata yana ma hanya, ya ma kusa ƙarasuwa. Tun da ya dawo yana shiga falonta ta ji wani irin fitinannen ƙamshi wanda ita dai a iya saninta ya Kabir ba shi da turare mai makamancin ƙamshin wannan, amma sai bata zargi komai a ranta ba. Nan ta gabatar masa da abinci da ta yi, tuwon shinkafa miyar agushi. Jan bakin shi yayi shiru, bai sanar da ita komai ba game da tafiyar da yayi. Haka ita ma bata tambaye shi ba, domin ta san yana yawan yin tafiye-tafiye, musamman ma yanzu da ya fara business. Tun da Kabir ya je gidan Asabe sau ɗaya ya ji ta yi masifar shiga ransa, sam baya samun natsuwa har sai ya kira ta a waya ya ji muryarta, don yana kiranta a waya yana imagine yadda surar jikinta yake. Nan za ta bi ta kalallame shi da zancenta na yaudara mai cike da makirci wanda ta yi masa ado da barikanci. Dolensa babu shiri ya sake shiryawa ya koma cikin Kano. Ya je ya ganta, nan ta bi ta cika shi da kayan motsa baki, sannan ga shiryayyiyar fried rice wadda take ta faman kamshi. Sai da ya gama cin abincin ya ƙoshi sannan ta yi wa ƙawayenta waya suka zo suka gaggaisa Da shi, domin dama tana ta basu labarin cewa ta yi babban kamu, ta samu wani alhajin yaro wanda ƙuruciya ke ɗaukarsa, don haka ita yanzu aure za ta yi. Bayan sun gama gaisawa da ƙawayen Asaben, nan ne Kabir ya ba su kyautar 50,000, domin shi yanzu dan ya yi kyautar 50,000 ba wani abu ba ne. Ɗaukar Asaben ya yi suka fita. Bayan ta shiga ɗaki ta sake sabuwar kwalliya tare da sabuwar shiga. Cikin wata sabuwar shadda ta fito, pink color, ɗinkin riga da siket wanda ya yi matuƙar kama ta. Ta yafa wani ɗan yalolon gyale, sai ƙamshi take zubawa. Nan suka fita. Wani babban store ya fara kaita, ta je ta lodi kayan da take da buƙata irin su man shafawa, sabulun wanka, cosmetics da sauran. Nan Kabir ya biya kuɗin, daga nan kuma suka wuce wani haɗaɗɗen park. Da ƙyar Asabe ta bar shi ya tafi bayan ya mayar da ita gida. Haka ya ci gaba da sintiri yana zuwa gidan Asabe hira, ita kuma dama ta daɗe da yin shiri a kansa na ci gaba da ɗora shi a wata hanya wadda shi kansa bai sani ba. Lokaci kaɗan yayi ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Son ta yake a cikin zuciyarsa kamar me. Babu ɓata lokaci ya fara shirin neman aurenta. Abban shi ya sanarwa cewa su je Jos wurin iyayenta su nema masa aure. Nan Abba ya ce sai sun yi bincike tukunna, saboda sauran auren ma da ya nema a baya duk sai da aka yi bincike. Abba da kansa ya sa aka bincika masa wace ce Asabe MC. Nan aka feɗe masa biri har wutsiya. Cike da takaici abban shi ya shiga gida ya tarar da mamansu tana aikin girkin tuwon dare. A ƙofar kicin ɗin ya tsaya ya dafa bango. "Kin ji kuma abin da yaron nan ma yake son ja mana ko?" Cikin rashin fahimta maman ta fito tana cewa, "Wani yaro kuma?" "Kabiru mana, wai aure yake nema, auren kuma ya rasa ma wacce zai zaɓo sai 'yar bariki. Duk 'yan matan garin nan ba su yi masa ba, sai ya je ya auro wadda ba ta da tarbiyya, wadda ta baro gidan iyayenta ta taho yawon ta zubar." Sallati maman ta fara tana tafa hannu. "Kabiru ne zai yi mana wannan abun kunyar a gari malam? Shi dai. Amma yanzu zan kira shi, zan gargaɗe shi da babbar murya, wallahi wannan auren ban yarda da shi ba. Matuƙar ni ne ubansa, ni na haife shi kuma yana gani na da wannan darajar, to kuwa ba zai aure Asabe MC ba." "Yo Alhaji, ai dama maganar auren wannan yarinyar ma babu ita. Ga matar shi nan 'yar mutunci jininsa wacce ta taso cikin tarbiyya, wallahi ba zai yiwu ba." Zaro waya daga cikin aljihu abban shi yayi, ya kira shi, yana ɗagawa ya ji ya ce, "Kai Kabiru, idan ka gama abin da kake ka zo gida, ina son ganin ka." Cike da murmushi ya bar abin da yake yi zai fita. Nadiya da ke kicin tana girki, sai sallama kawai ya yi mata, ya ce zai je, abban shi na kiran shi. A dawo lafiya ta yi masa saboda bata san abin da ke faruwa ba. Cikin ƙwarin gwiwa ya nufi gidan iyayensa saboda duk a zaton shi an dace akan maganan aurensa da Asabe MC. Saƙon da yake so ya je karɓa, ku kuna kallon zai samu? Ma saurare? Ta. Za a faci uban shi. Kai, zagi ne kuma Anti Hadiza ta hana ni zagi. Anti Hadiza, ai min haƙuri, afwan. To, wannan labarin da ya samu rubutu ne daga Ummi Aisha, sunan labarin kuma Mijinta Sirrinta, wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Wannan mun yi na biyar kenan. Insha Allahu. Littafin Mijina Sirraina a True Life Story ne. Dan na san kamar in ba na manta ba ban muku wannan jawabin ba. Labari ne wanda ya faru a gaske kuma yana da darussan da za mu ɗauka a ciki. Yasa ni Sadiq Namiji One na ga ya kamata na kawo ma duniya wannan labari domin duniya ta amfana da darasin da ke cikin wannan labari. Kafin nan, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba ku haƙuri a bisa matsalar da aka samu na littattafai da ba su fito a kan lokaci ba, wato kamar irin littafin nan na Akan So wanda mu karanta mu bari, mu karanta mu bari. To, na zaga duniyar masu saurare na a kullum da koyaushe, ko in ce masu bibiyar mu, na samu suna buƙatar littafin addu'ai akan so. Littafin fa shine yarinyar da tana gab da mutuwa a sauran watanni, 'yan jaridu suka yi hira da ita, mahaifinta ɗan ƙwallon ƙafa, wanda muka gagara gane kan labarin, a ƙarshe muka fahimci ina labarin ya dosa. Yanzu dai muna cikin tunani ne a labarin ga wanda suka saurari labarin akan so, wanda ni kuma kun sani ba ko labarin kun ga da ƙyar nake iya karantawa ko? To, amma masu bibiya ta kullum da koyaushe suna haƙuri da ganewa. Ni kuma labarin yana bani wahala, shi yasa ban kawo muku shi akan lokaci ba. Wannan shine dalilin da yasa Akan So ya gagara zuwa. Wannan kuma a cikin kaso 5.
Mun yi ɗaya ne ko haka zan ce, ko kaso, gaskiya bana jin ma a kaso 5 ɗin. In na ce a kaso 5 mun yi ɗaya ma hakan ne. Saboda haka kuma labarin yana da yawa sosai. Sai kuma a wannan littafi Ragon Namiji. Bayan Ragon Namiji sai kuma Wani Al'amarin. To, masu saurare, shi dai Wani Al'amarin shi ma insha Allahu yana nan ina shirye-shiryen kawo muku. Sai kuma wannan guda biyun da muke yi mu da masai mu sai na sako mana wannan littafin ko, wato Mijin Hanifa tare da littafin Mairo, wanda farkon labarin ni ma karan kaina sai a hankali.